بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة، حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البريئة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 20 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 21 ga watan huɗu shekara ta 2022.
Muna cikin tafsirin Suratun Rum, kuma a yau za mu ci gaba daga aya ta 39 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan munin riba a karantarwar manzon Allah. Allah maɗaukaki ya ce wa ma ataitum min riban.
وما آتيتم من ربا لتربوا في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya taras da larabawa suna mu'amala ta riba. Mu'amala ta riba. Allah maɗaukaki a lokacin da ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam bai haramta riba take ba. Wannan wata hikima ce ta Allah. Idan Allah maɗaukaki zai hana aikata wani abu wanda mutane sun saba da shi, to sai a bi shi mataki-mataki. Allah maɗaukaki ya ɗauki matakai a hankali da kaɗan da kaɗan har dai ya kai ga haramta riba gaba ɗayanta. To matakin farko kenan shine wannan aya da muka karanta. Wannan aya ita ce matakin farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka na hana al'amarin riba. Don haka ita riba ta samu zango-zango daban-daban a rayuwar musulunci kafin Allah Maɗaukaki ya haramta ta gaba ɗayanta. Matakin farko daga cikin matakai guda abubuwa guda uku wanda ayan nan ta karantar da mu. Abu na farko shine mataki na farko wanda Allah ya ɗauka domin ya nuna munin riba. Kaga a wannan ayar ba a ce ku daina ce riba ba, ba a ce an haramta muku riba ba. Me Allah ya ce? Wa ma ataitum min riban, abin da kuka bayar na bashi, bashi na riba, liyarbuwa fi amwalin nasi, saboda ya ƙaru a dukiyar mutane. Kaga wannan baya buƙatar ma wata fassara, wani dogon bayani. Asali riba kenan, riba ta jahiliya. Idan kana buƙatar bashi ka zo gurina kana son 1,000 tsawon kwana 7, sai in ce to za ka dawo min da 1,200. Kaga kenan na baka bashi saboda dukiyata ta haɓaka a tare da kai. Shine liyarbu fi amwalin nasi. Wa ma ataitum min riban, abin da kuka bayar na riba, liyarbu fi amwalin nasi, domin ya ƙaru. Asalin ma'anar riba ƙaruwa ce. Ka ba da bashi saboda wannan dukiyar taka ta ƙaru, fi amwalin nasi, a dukiyar mutane. Sai Allah madaukake ce fala yarbu indallah, wannan dukiyar ba ta ƙaruwa a wajen Allah. Kaga matakin farko kenan. Wato idan dai kana son Allah, idan dai ka yarda da manzon Allah, to wannan bashi da kake bayarwa a dora maka riba a kai, tsabar kuɗi, ka ba da tsabar kuɗi, idan an dawo biyan ka a maka ƙari, wannan ƙarin ya tsaya a tsakaninku, a wajen Allah babu ƙari, baya ƙaruwa dukiyar. Sai Allah ya kwaɗaitar da musulmai abin da za su yi idan suna son dukiyarsu ta ƙaru. Wa ma ataitum min zakatin, amma zakar da kuka fitar na dukiyarku kuka bayar, kuma ba zakka, kalmar zakka takan ɗauki ma'anar sadaka. Idan ka ɗauki dukiyarka ka bayar sadaka, to akwai sharadi, turiduna wajhallahi, in dai kuna neman ku dace da fuskar Allah, fa ulaika humul mut'ifuna, to wannan dukiyar ita ce ake ta ninninkawa. Kaga nan ana magana ne da musulmai waɗanda suke bin manzon Allah. An sani akwai kafirai masu cin dukiyar ruwa, shine kuɗin ruwa, akwai musulmai. Allah yana magana ne da musulmai. Amma ko a wannan lokaci a farkon musulunci, saboda ita wannan sura Allah ya saukar da ita ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Kaga a lokacin ma ba a cewa musulmai ku daina mu'amala ta riba ba, sai aka nuna musu cewa ita riba ba ta haɓaka a wajen Allah. Wace dukiya ce take haɓaka a wajen Allah? Ita ce dukiyar sadaka da dukiyar zakka. In ka ba da sadaka sai Allah ya ninninka ta, idan ka ba da zakka sai Allah ya ninninka ta.
Shine malamai suke cewa an samu at-tadarruj fi tahrimir riba, an samu matakai ɗaya bayan ɗaya kafin Allah maɗaukaki ya haramta riba. To idan aka ce fala yarbu inda Allah, a matsayinka na musulmi sai gashi annabi ya karanta wannan aya, riba da kuke bayarwa ba ta karuwa a wajen Allah. Kaga ai kai a matsayinka na musulmi zaka yi kyamar abin. A'a, ta zan yi in ba da bashi kuma ban samu lada ba? Kaga zaka fara tunani, wannan rance da na bayar aka ɗora min wani abu babu lada, baya karuwa a wajen Allah. Fala yarbu inda lahaza aqallu qubhihi, wannan shine mafi ƙarancin munin riba. Duk alqur'ani wannan aya ita ke nuna mafi kankanta na illar riba. Mafi kankanta shine Allah ya ce maka baya karuwa a wajen shi. To idan kuwa mutum zai ba da dukiyarsa a duniya ya zama ba shi da riba a wajen Allah, wannan dukiyar ba ta amfane ka ba. Ai dukiyarka ita ce wacce za ta amfane ka a lahira. To sai Allah yake gaya wa musulmai, wannan rance da kuka bayar baya fa haɓaka a wajen Allah. Kaga wannan shine mafi karanci na munin riba. A matsayinka na musulmi ya kamata a ce kai tunani, duk wata dukiyar da ba za ka samu riba ta a lahira ba, wannan dukiyar banza ce. Matakin farko kenan, fala yarbu inda Allah. Ka san mataki na biyu? Mataki na biyu sai ka tafi suratul baqara aya ta 276, da Allah ya tashi shirin ya nuna wa musulmai riba har yanzu dai ba a batta ba. Kar su ɗauka don an ce fala yarbu inda Allah magana ta ƙare. Yanzu sai Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. To kun ga abin ya fara tsanani. Da aka je suratul baqara sai Allah ya ce wannan kun suratul baqara ka san an riga an yi hijira kenan, an bar Makka an dawo Madina. To yanzu ilimin shari'a yake saukowa. Yanzu Allah yana daɗa kyamatar wa musulmai al'amarin riba. Yanzu sai Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah yana shafe albarkan riba. Kun ga ayar da muka karanta ba a ce an shafe albarka ba, fala yarbu kawai aka ce. In ka ɗauki dukiya ka bayar a rancen riba, Allah ya ce baya karuwa, yana nan yadda yake. To yanzu sai Allah ya ce Allah ya shafe albarkan shi. Kun ga abin ya fara tsanani. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati, Allah yana shafe albarkan riba kuma Allah yana ninninka ladan sadakoki. So kaga in ka dubi wancan aya da wannan aya sai zaman to ma'ana su guda ne. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. In ka ɗauki wancan yurbi sadaqati, ai duk ma'ana ɗaya ne. Allah yana ninninka ladan sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim, Allah baya son duk mai yawan butulci, mai yawan laifi. Saboda duk mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya ba da ita rance da ruwa, yana ma Allah butulci, don ba haka Allah ya mai ba. Butulci ne, sannan kuma bai damu da zunubi ba. To nan ma dai in ka lura Allah bai ce ya haramta ba ai, illa dai kawai abin da Allah ya ce ya shafe albarkan riba. Har yanzu dai kenan Allah bai ce ya haramta ba. To sai mu gangaro kuma suratu Ali Imran aya ta 130 zuwa 132. Abu ya fara tsanani, al'amari ya fara tsanani, shari'a ta yi ƙarfi. Ya ayyuhal lazina amanu, yanzu kaga kira ake, ya ku waɗanda kun yi imani. Yanzu an tabbata imani ya nutsu a zukata, saboda ka duk dokar da Allah ya kawo mumini zai ɗauka. Ya ayyuhal lazina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. Yanzu kaga an samu umarni, la ta'kulur riba, kar ku ci riba, kar ku ci riba. Yanzu an samu umarni, Allah ya hana. Sai Allah ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku kiyaye Allah, akwai tsammanin za ku tsira. To nan ma Allah maɗaukaki bai tsaya ba, sai ya ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku kiyaye wutan da aka yi tanadin ta makafirai. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, ku bi Allah da manzo, ana fatan za ku samu rahamashi. To zaka ce ai wannan ayat ta gama komai, tunda dai an ce la ta'kulu, an haramta kenan. La ta'kulu riba abu'afan mudha'afa, inda aka ce la ta'kulu riba, Allah ya haramta ce riba. Kaga a nan Allah ya gama komi game da riba, amma tsananin bai tsaya ba. Duk da haka, idan ka koma Suratul Baqara aya ta 278 zuwa 9, wato daga Suratu Ali Imran zuwa Suratul Baqara, yanzu kiran masu imani ake: ya ayyuhal lazina amanu ittaqullaha. So kaga wannan hanin yafi wancan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye Allah. Da in ka dubi wancan na Suratu Ali Imran, ya ayyuhal lazina amanu la ta'kulur riba, ai ba kawo ittaqullaha ba. Amma wannan ta Suratul Baqara aya ta 278, ya ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, ku kiyaye Allah. Sannan sai aka ce wazaru ma baqiya minar riba. Idan ma akwai ragowar riba, to daga yau ku yi bankwana. Kaga wannan hanin yafi wancan. Ku kiyaye Allah, duk abin da ya ragu na riba ku bar shi. Sannan kuma sai Allah ya ce in kuntum mu'minin, amma fa in kun kasance muminai. Su kaga an alakanta shi da imani. Da farko dama aka ce ya ayyuhal lazina amanu, muminai ake kira. Ƙarshe kuma sai Allah ya ce in fa imanin naku gaskiya ne. Su kaga shi sa riba take da haɗarin gaske, tana da haɗari. Mutumin da ya shige ta in bai yi hattara ba, kafin ya ankara ta raba shi da addinin musulunci. Allah ya ce fa in lam taf'alu, wannan shine matakin da ke nuna cewa al'amari ya kai makura. Idan kun ƙi bari, fa'azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. To Allah yana sanar da ku yanzu an ɗaura yaƙi tsakaninku da shi da manzonsa. To kaga abin yayi muni yanzu, abin ya kai makura. Idan kun ƙi, to Allah yana sanar da ku a yaƙi tsakaninku da Allah da manzo. Allah ka tsare mu. To wannan kalma da Allah ya saukar, za ka yi mamaki. Wannan aya ta Suratul Baqara aya ta 279, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Abdullahi bin Abbas, masanin Alqur'ani, ya ce hazihi akhiru ayatin nazalat ala nabiyyi. Gaba ɗaya Alqur'ani wannan ita ce ayar ƙarshe, daga kanta sai aka rufe Alqur'ani. Daga kanta sai aka rufe Alqur'ani. Abdullahi bin Abbas ya ce ayatul riba. A fahimtar Abdullahi bin Abbas, wannan aya ita ce ta ƙarshen sauka ga manzon Allah. Tun da Allah ya saukar da ita ba a sake ƙara wata aya ba kuma har Allah ya karɓi ran manzon shi. Wannan fahimtar Abdullahi bin Abbas. Kuma al-Imam Bukhari, malamin hadisi, ya kawo shi mu'allakan bisigatil jazmi, ya kawo shi yana babu, yana inda al-Imam Bukhari ke fassara wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Akwai babi musamman, akwai gefen tafsirin Alqur'ani. Al-Imam Bukhari sai kawo maganar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ita ce aya ta ƙarshe da ta sauko ga manzon Allah. Idan kun ƙi barin cin riba, to Allah yana sanar da ku yaƙi tsakaninku da shi da manzon shi. Magana sai ta ƙare. Idan aka ce wannan ita ce aya ta ƙarshe, to wannan ya nuna cewa kenan ba a goge ta ba har abada. Ita ce ayar ƙarshe. Kaga kenan maganar riba haram ne, wannan babu ma tantama a kansa, babu ma shakka. Idan ka ce a'a, ai waɗannan ayoyi da muka saukar misali an samu daga baya Allah ya goge, Abdullahi bin Abbas ya ce daga wannan ayar ma ba a sake saukar da aya ga manzon Allah ba. Magana ta ƙare. So da ka ga riba kenan la naskha fihi. Riba da kake gani bala'inta yana nan kuma har zuwa tashin kiyama. Domin da an goge, waɗanda suka san Alkur'ani za su faɗa mana. Kuma in ka dubi Fiqhu Sunna a mujallar na 3 shafin 156, za ka ga bayani na at-tadarruj, yanda Allah ya saukar da hukuncin hana riba akan mataki-mataki. Kuma in ka koma littafan fiqh haka za ka gani, akwai littafin da ake kiransa Tuhfatul Muhtaj, mujallar na 4 shafi na 273. Al-Imam Ramli ya ce al-aslu fi tahrimihi wa annahu min akbaril kaba'iri al-kitabu was sunnatu wal ijma'u. Ita riba, ka ba da rancen kuɗi ka saka ƙari, ka ba da rancen tsabar kuɗi ka ƙara wani abu a kai. Al'imamun Ramali ya ce In ka dubi Alƙur'ani zaka taras riba tana cikin mafi girman zunubi. Yanzu ko ayoyin da muka karanta ɗin nan, ka bar ma hadisan manzon Allah, waɗannan ayoyi kawai da muka karanta ka yi tunani a kansu, kai ka san riba ba ƙaramin haɗari ba ne. To sannan kuma in ka dawo ga sunnar Manzon Allah, haka za ka samu. Kuma duk malaman sunna karkab sun yadda cewa riba haramun ce. Kai sai malamin ya ce, ƙila walam ya hilla fi shari'atin qattu. Allah bai taɓa halatta riba a shari'ar da ya ba ma wani manzo ba tun daga farkon duniya har zuwa kan manzon Allah. Riba haramun ce tun asali. Walam yu'zini Allah ta'ala fi kitabihi asiyan bil harbi gaira akilihi. Yace in ka dubi Alqur'ani, akwai wani mutum mai laifi wanda Allah ya ce zan yi yaƙi da kai in ba riba ba? Babu wani zunubin da za ka aikata wanda Allah ya ce zan yi yaƙi da kai in ba riba ba. So wannan kalma take nuna cewa riba tana daga cikin mafi girman manyan zunubai a wajen Allah. Wa min samma qila innahu alamatun ala su'il khatima. Wannan magana ta Allah, in ka auna ta, Allah madaukake ce in kun ki bari to ina sanar da ku yaƙi da ni da manzo za mu yaƙe ku. Allah yake faɗin haka. Me yake nuna maka? Duk wanda zai yaƙi da Allah ba zai kai labari ba. To yaya kenan? Ya za a yi a gane an ci nasara? Eh, ba a ci nasara ba. Yanzu kana da rai, kai kana ganin ka ci nasara akan yaƙin ko? To yanda nasarar za ta zo, Allah ba zai bari ka cika da imani ba. Allah ba zai bari ka cika da imani ba. Shine ake nufi da su'ul khatima. Yanzu kam kana samun kuɗi saboda kana ba da basussuka, ana baka ƙari, ana ta ɗorawa bankuna da saura harkoki ana yi, ana ganin ai kai wannan tsohon yayi ne. Shi Allahn yana nan, Alƙur'anin yana nan, ko mala'ikun suna nan, kai ma kuma wa'adinka yana nan. Saboda haka lokacin da Allah zai ci nasara a kanka shine lokacin mutuwa. Allah kare mu. Haka na al-Imam al-Mawardi, littafin Al-Hawil Kabir, a mujallar na 5 shafi na 73, ya ce summa qad ajma'a al-muslimuna ala taharimi riba. Musulmai sun yi ittifaki akan cewa riba haramun ce. Riba haramun ce. Duk malaman sunna sun yarda da wannan. Idan aka ce ijma'i, wato duk sa'ilin da aka ce maka malaman sunna fahimtar su ta haɗu, to wallahi in kana son ka tsira da mutunci, kar ka yadda ka kutsa wannan gurin. Idan aka ce maka an yi ijma'i, to wannan gurin ka nisance shi, saboda ba karatun da za ka yi wanda zai wuce na mutanen farko, kuma ba za ka taɓa samun fahimta irin tasu ba. To idan aka ce ma malaman sunna sun yi ijma'i, kana zuwa gurin sai ka tsallaka, ka nemi fatan Allah ya sa kai ma ka dace da wannan ijma'i. Wa in ikhtalafu fi furu'ihi, saboda haka in ma ka ji an ce an samu saɓani ta wajen matsala ta riba, ba ta asali ba ne, ta furu'i ne. Akwai nau'ukan riba wanda aka samu sabanin fahimta game da bayaninsu, amma asalin safa haramun ne. Hatta qila inna Allah ta'ala ma ahalla zina wala riba fi shari'atin qattu. Al-imam al-Mawardi ya ce da zina da riba Allah bai taba halatta su a wata shari'a ba. Fil kutubi salifa, duk littafan da Allah ya saukar a duniyan nan, ita zina tuntuni haramun ce, haka nan riba tuntuni haramun ce. To mun ji Allah ya ce zai yi yaƙi da mai cin riba, kuma malaman sunna sun ce yaƙin yana nan tunda Allah ya faɗa, in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah. Ai tunda Allah ya faɗa wannan yaƙi yana nan, yana nan. Yaushe ne za a ci galaba a kanka in ka mutu? Allah ba zai bari ka cika da imani ba. To kaga zaka ce ai wannan kuma ya zo ƙarshe. A'a, bai ƙare ba. Kar ka ɗauka munin riba ya ƙare. Akwai ayar da tafi wancan kuma, tana Suratul Baqara aya ta 275, a jere Allah ya kawo su. Sai Allah ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Kaga wannan ya zo kenan an kai makura. Yanzu an kai makura. Dama wancan Allah ya ce ya kulla yaƙi da kai, idan ku Allah zai yaƙe ka ba shakka zai kashe ka. Saboda haka ba ma ce ga ƙarshen yaƙin ba, an ƙyale ka. To idan ko ka mutu, yanzu batu ba maganar mutuwa ba ne, batun ya za ka tashi a lahira ne.
To sai Allah ya faɗi yanda ma mai cin riba zai tashi a ranar tashin kiyama. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakabbathu shaytanu min almas. Mai cin riba ba zai tashi daga kabari ba face yana tashi ne kamar wanda aljani ke make shi. Saboda haka in ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, da ka gan shi a kiyama za ka gane. Saboda kowane zunubi mutum ya aikata akwai siffar da zai tashi a kiyama, wannan siffa da take nuna laifin da ya ma Allah. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Akwai bayanin Ibn Taymiyyah da ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 29, shafi na 218. Wa in kana aslur riba fil jahiliya, ya ce asalin riba kafin zuwan manzon Allah, kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda riba take, annar rajula yakunu lahu ala rajuli al-malu al-mu'ajjalu. Mutum ne yana bin wani bashi, bashin kuma an sa mai lokacin biya. Misali, yana bin wani 1,000, zai biya shi a kwana 7. Fa idza halal ajalu, kwanaki 7 sun cika, wanda ake bin sa bashin 1,000 bai da halin biya. Qala lahu, to mai bin bashi zai neme shi, kai kuwa ai mun yi da kai yau ne zaka biya bashi. A taqdi am turbi, tunda dai alkawarin mu yau ne, bismillah ba ni kuɗi na, ko kana so a maka ƙarin kwanaki ne sai a ƙara ma wasu 'yan sulalla. Kaga yadda suke a jahiliya kenan. Fa in waffahu, in ka ce a'a ga dubunka ɗaya, to an rabu. Wa illa, in kuma kaji an ce za a ƙara ma kwanaki, zada haza fil ajali, ce to tunda an ƙara ma kwana 7, an ƙara maka kwana 7, ba wai 1,000 za ka dawo da shi ba, za ka dawo da 1,500. To kaga kenan wannan shine riba. Wannan yanda ka ji bayanin haka bashi yake a zamanin jahiliya. Fa yatada'aful malu, idan aka sake samun kwanaki 7 sun cika bai biya ba, nan ma sai a ƙara mai ajali. Duk sa'ilin da aka ƙara ajali kuma ana ƙara riba, kuɗi na ƙaruwa. Kuma wannan hatta bankuna suna aiki da wannan tsari. Saboda haka banki zai baka bashi, amma bashin nan ba tsayawa zai yi ba. Ba mamaki shekara 10 da suka wuce ka karɓi bashin 100,000 ne, yanzu banki ya mai da shi ya kai miliyan 100. Kaga dai da wuya ma ka biya. Fa yataba'aful mal wal aslu wahidun. Amma da zaka tambaya asali, sai a ce ai asalin kuɗin 1,000 ne, yanzu da aka samu ƙarin shekaru kuɗin har ya kai 10,000. Wal aslu wahidun. Wa hadha riba, shine malamin ya ce kaga wannan riban haramun bi ijma'il muslimin, haramun ne duk musulmai malaman suna sun tabbatar da wannan. Kuma ya fi ma caca muni, riba ta fi caca muni. Wannan ya zo ta bayanin Dr. Salih bin Al-Fawzan, yana littafinsa da ake kira Al-Mulakhasul Fiqhi a mujallar na farko shafin 35. Ya ce idan da za ka ajiye riba da caca, za ka ga cewar riba ta fi caca ta fi sauƙi akan riba, caca ta fi sauƙi akan riba. Saboda waɗannan bayanai da muka gabatar game da riba yana gwada cewa zunubinta yana da girman gaske. Zunuban da suke gaba da riba ba su da yawa. Kuma in ka dubi tsarin caca da tsarin riba za ka gane caca ta fita, domin qad yakunu mutaqami, ya ce bi khilaf li'anna fihi taslitul ganiyyu ala al-faqiri. Idan mutum yana harka ta riba, to yana samun iko ne akan talaka, wannan talakan baya samun iko akan shi, ba zai samu iko akan shi ba. Amma in ka ɗauki caca fa, caca mai wadatan yakan ci riba akan talakan, wani lokaci kuma talakan yakan ci riba akan mai wadata. So kaga kenan akwai bambanci. Shi riba da'iman mai ƙarfi daɗa ƙarfi yake akan mai rauni. Saboda haka in ka zo baka da halin biya, sai a ƙara ma lokaci, a ƙara ma kuɗi. Idan aka ƙara maka kuɗi, kana ganin kamar sauƙi ne, bala'in ƙaruwa yake. Sai an kai lokacin da ba za ma ka iya biyan bashin ba sam sam, ba za ma ka iya ba. Saboda haka ka zama bawa, duk abin da kake yi sai a kaɗar a biya wannan kuɗin, ya zama musiba. To idan ka dubi waɗanda Allah maɗaukaki magana a kansu a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya yi bayanin kafirai daban-daban iri-iri da irin halakar da ya musu, amma babu waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala Ba wa Yahudu ba. Alƙur'ani ya tabbatar mana Allah ya la'anci Yahudawa saboda mu'amala ta riba. Hadisin manzon Allah fa, hadisan annabi sun zo, kaga an samu hadisin Jabir bin Abdullah, mun shaji yana cewa la'ana Rasulullahi akilar riba wa mukilahu. Manzon Allah ya tsine wa mai cin riba, bayan ma ya tsine mishi, wanda ya ba da damar a ci riban shi ma an tsine mishi. Wanda ya ba da damar a ci riba shine mukilahu, mu'tiyahu liman ya'khudhahu. Zaka iya cewa ai larura ce, larura ta same ni, ya kamata in je in samu bashi. To kai da ka ba da damar har aka ci riban, manzon Allah ya ce kai ma an tsine ma. Mai cin riban an tsine masa, sannan wanda ya ba da damar aka ci riban an tsine mar. Zaka ce su kenan. Manzon Allah ya ce wa katibahu, sakatare da ke rubutawa, manzon Allah ya ce shi ma an tsine mar albarka. Wa shahidaihi, wanda ya halarci gurin ya zamanto shaida, shi ma Allah an ce shi. Manzon Allah da ya ƙirga su, in ji Jabir, sai ya ce hum sawa'un, dukkansu matsayinsu guda ne a wajen Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu la'ani akilin riba wa mukilihi. Wannan shi yake nuna maka al'amarin riba ba shi da sauƙi. In ka dubi Alƙur'ani babu sassauci, in ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah za ka ga al'amarin riba nan ma babu sassauci. Sannan al'imamu Muslim da Ibn Majah da al'imamu Tirmizi sun ruwaito hadisin Abdullah bin Mas'ud. Wancan riwaya ce ta Jabir bin Abdullah. Abdullah bin Mas'ud ya ce inna Rasulallah la'ana akilar riba wa mukilahu wa shahidaihi wa katibahu, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir. Manzon Allah ya la'anci mai cin riba da wanda ya ba da damar aka ci riban, da waɗanda suka yi shaida, da wanda ya rubuta mu'amalar yadda aka gama ta ya rubuta, shi ma yana ciki. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja fi akalin riba. Riwayar al-Imam Tirmizi an Ibn Mas'udin, Abdullah ibn Mas'ud ya ce la'ana Rasulullahi akilar riba wa mu'kilahu wa shahidaihi wa katibahu. Akwai riwaya da ta zo kuma yake cewa akilu riba wa mukiluhu wa katibuhu wa shahidahu iza alimu bihi. Wanda ma ya shaida rance da aka bayar na kuɗin ruwa da sanin shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wal washima wal mustawshima lil husni, da mutumin da zai zana jikinsa shine tatu, wanda yanzu ya zama abin kwaikwayo hatta ga 'ya'yan musulmai. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce wanda ya yi kansa zane na tatu, da wanda ya zanan da wanda aka zana mishi, da mai zakar da ya ƙi ba da ita da gangan. Abdullahi bin Mas'ud da ya ƙirga su sai ya ce mal'ununa ala lisani Muhammadin, dukkan su an tsine musu albarka. So amma saboda lalacewar tarbiyya, a ce maka manzon Allah ya tsine wa mai wannan abin, amma za ka ga ɗan musulmi yana ƙoƙarin a zana jikinsa saboda me? Saboda yana ganin kafirai sun yi, ai zamani ne ya ci gaba. To ina ci gaba ga wanda Allah ya tsine mishi albarka? Duk mutumin da Allah ya tsine masa albarka, to fa rayuwarsa tana shiga haɗari, tana shiga haɗari, sai ya dace da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 5, shafi na 185. Kaga ga Jabir, ga Abdullah bin Mas'ud. Sannan akwai hadisin Ali bin Abi Talibin, Sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce manzon Allah ya tsine wa mutane 10, la'ana asharatan, sai ya ce akilar riba, in ji Sayyiduna Ali, wanda ya ci riba, wa mukilahu, da wanda ya ba da damar aka ci riban, wa katibahu, da wanda ya rubuta, wa shahidaihi, da mutum biyu da suka yi shaidarsa, walwashima, da mai zane mai tsaga jikin mutane ana tatu, wal mustaushima, da wanda ta nemi a mata, wa mani as-sadaqa, da wanda ya ƙi ba da zakka, wal muhilla, da wanda ya yi ƙoƙarin halatta auren mutumin da ya saki matarsa saki uku, shine mai kashe bakin wuta. Don za ka samu wani ya saki matarsa saki uku, saboda ka sai haɗa baki da abokin shi, don Allah wani ka aure ta, bayan sati guda ka sake min. Sayyiduna Ali ya ce to shi ma annabi ya tsine mar albarka. Wal muhallala lahu, da wanda aka yi ƙoƙarin gyara auren nashi, da wanda ya ba da haɗin kai, da wanda kuma za a gyara wa auren. Manzon Allah ya haɗa su, Ya ce dukkansu Allah ya tsine musu albarka. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, haka nan al-Imamu Tirmizi ya kawo shi. Al-Imamu Tirmizi dan ya takaita mana ya ce hadisin nan, kaga mun samu hadisin Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Mas'ud, Sayyiduna Ali. Sai al-Imamu Tirmizi ya ce kuma Sayyiduna Umar bin Khattab ya ruwaito, Abu Juhaifa shi ma ya ruwaito. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun tabbatar da tsinuwar manzon Allah akan al'amari na riba. Idan aka ce manzon Allah ya tsine ma abu, ka buɗe Alƙur'ani ka samu Allah ya tsine ma abun, ya za a yi musulmi in ba taɓewa ba ya yi sha'awar shiga irin wannan al'amari? Ya za a yi musulmi ya yi sha'awar shiga wannan al'amari? To amma saboda lalacewar al'amura, ba ma shigan ba, akwai malaman da ke ƙoƙarin halatta shi. Kuma sai da annabi ya ba mu misali ma, kaga munin riba, munin riba, duk bayanin munin da aka yi game da riba a cikin Alkur'ani Allah bai fito da shi a fili ba. Amma in ka dawo ga hadisin annabi, sai da aka samu sahabban manzon Allah mutum 13. Akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Albara'u bin Azib, akwai Sa'id bin Zaidin, akwai Abdullahi bin Hanzala, akwai Anas bin Malik, akwai Abdullahi bin Salam, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Sayyiduna Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Aisha matar manzon Allah, akwai Abu Huraira, sannan akwai Al-Aswad bin Wahabin. Waɗannan sahabbai aƙalla mutum 13 sun tabbatar da misalin da manzon Allah ya yi. Annabi ya ce, arriba salasatun wa sab'una baban. Ita riba tana da ƙofofi sun kai 73, ƙofa daban-daban. Sai manzon Allah ya ce, aisaruha, mafi sauƙi daga cikin ƙofofi 73 ɗin nan, ai akwai ƙofar da tafi girma, akwai ƙofar da tafi sauƙi. Manzon Allah ya ce ƙofar da tafi sauƙin, mafi ƙarancin zunubi da za ka samu a riba, sai manzon Allah ya mana misali da cewa mislu an yanki harrajulu ummuhu, kamar mutum ne ya yi lalata da uwarsa. Wato idan ma kana so ka kwatanta girman zunubin riba da wani laifi, sai ya ce a cikin ƙofofin riba guda 73 a ɗauki wanda ya fi ƙanƙanta. Wanda ya fi ƙanƙantan shi ne wanda girman zunubin kamar mutum ya tara da uwarsa. To sai a kwatanta da riba. Ta nan ne fa kake iya gane munin riba. Saboda haka yasa duk mutumin da ya ce zai shiga harka ta riba, har abada ba zai kai nasara ba, bayi da nasara. Sannan al'amarinsa wato a kullum Allah yana cire mai albarka. Duk waɗannan sun zo cikin Alƙur'ani, yamhaqullahu riba. Saboda haka dukiyar da aka tara ta ta hanyar basussuka mai kuɗin ruwa, waye ya ce babu albarka a kai? Allah ne da kansa. Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah yana shafe albarkar riba. So kaga da kansa ya faɗa, ba yanda za a yi ka tara dukiya ta hanyar riba wannan dukiyar ta yi albarka, wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Kai za ka ɗauka kamar ta yi albarka, amma ina, galibin mutane sun sani, musamman masu manyan harkoki. Idan mutum yana manyan harka sai a waye gari shi a ƙauyensu ana ganin mai kuɗi ne, aiwa ne ya huta. Banki ko sun san fankan fayau ne, banki ya san fankan fayau ne, sai ya mutu asirinsa yake tonuwa. Idan banki ya kawo lissafin kuɗin ruwan da ake ba Alhaji ake bin shi, magada ya su gane cewa ai ko da abin da za su ci na kwana 7 ma bai saura ba, banki za su karɓe. To kaga abin da annabi ya faɗa kenan. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ma annabi misalai, misalai daban-daban waɗanda suke gwada munin al'amari saboda mu samu tsira. Daga ciki akwai hadisin Samura bin Jundub. Samura bin Jundub ya ba da labari ya ce, kana nabiyu idza salla salatan aqbala alaina bi wajhihi. Shi manzon Allah duk sallah idan an gama sallar farilla yana juyowa sai ya kalli sahabbai. To idan wa'azi ne sai ya musu wa'azi, idan akwai tunatarwa ya musu tunatarwa. To akasari idan bayan sallar asubahi ne, akasari bayan sallar asubahi manzon Allah yakan tambaye su, man ra'a minkum laylata ru'ya, waye yayi mafarki a daren yau, ya gaya min zan fassara mishi.
Saboda haka Allah ya sanar da manzon Allah ilimi irin na Annabi Yusuf alaihi salam. Manzon Allah yana da ilimin fassarar mafarki, ba ma shi ɗaya ba, sahabbansa suna da wannan ilimi. Shine ya ce fa in ra'a ahadun qassaha, idan akwai wanda ya wani mafarki zai gaya wa manzon Allah, fa yaqulu ma sha Allah, annabi zai fassara wannan mafarki yayi bayani a kansa. Wata rana manzon Allah ya ce man ra'a ahadun minkum ru'ya, wa yayi wani mafarki? Kala la, sai kulna duk muka ce babu wanda ya mafarki. Sai ya ce kulna la, dukkan mu muka ce babu wanda ya wani mafarki. Sai shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinni ra'aytu laila rajulani, amma ni yau na yi mafarki, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafarkin annabawa gaskiya ne. Manzon Allah ya ce na yi mafarki wasu mutane guda biyu sun zo sun same ni, atayani fa akhadha biyadi, suka kama hannuna, fa akhrajani ila al-ard al-muqaddasa, suka tafi da ni har sai da aka je ƙasa mai tsarki. Ka duba fa, an bar Madina, daga Madina har Qudus. Don haka annabi ya san ma inda aka je da shi. Lokacin da aka je da shi nan, to an tafi da shi wasu gurare, ana ta nuna ma annabi waɗanda Allah yake musu azaba a bayan mutuwa kafin a isa lahira. Wannan shi ake nufi da azabar barzahu. Allah ka tsare mu daga gare ta. Allah sai ya kai annabi ya nuna masa nau'ukan azaba da ake wa mutane a bayan sun mutu. Wannan azaba ba ta lahira ba ce, azaba ce da ake wa mutum saboda laifin da ya ma Allah kafin tsayuwar hisabi. To magana tana da tsawo, da yake hadisin yana da tsayin gaske. Zakar unasan mu'azzabin, manzon Allah an kai shi wurare daban-daban, ya ga mutanen da ake musu azaba nau'uka daban-daban. A cikin bayanin manzon Allah sai annabi ya ce fantalaqna hatta ataina ala naharin min damin. Waɗannan mutane guda biyu suka tafi da ni wani kogi, kogin na jini ne, kogi ne na jini. Fihi rajulun qa'imun ala wasat nahari, ga wani mutum yana tsaye a tsakiyar kogin. Wa ala shattин nahari rajulun baina yadayhi hijara, amma a nan gaba rafin akwai wani mutum ya tara duwatsu a gabansa. Shi wancan da yake tsakiyan teku, yake tsakiyan kogi, aqbala ar-rajulu alladhi fi nahari fa idza arada an yakhruja, yana ƙoƙarin ya fita daga wannan rafi na jini. Ramar rajulu bi hajarin fi fihi, shi wannan da yake gaba sai ya ɗauki dutse sai ya yi saitin bakin wancan, sai ko ya same shi, wannan dutsen tana samun bakin sai ya mai da shi tsakiyar rafin. Jifa zai mar da gaske, wannan dutsen zai mai da shi tsakiyar rafin. Haka za a yi ta yi. Idza arada an yakhruja ramar rajulu bi hajarin fi fihi faraddahu haisu kana faja'ala kullama ja'a liyakhruja rama fi fihi bi hajarin fayarji'u kama kana. Manzon Allah yana kallon sa, shi yana tsakiyar rafin, rafin na jini ne, shi kuma wancan yana gefen rafin yana ta jifan wannan. In yayi ƙoƙarin ya fita sai ya jefe shi, sai ya koma tsakiya. To lokacin da aka zo rabuwa, ƙarshen mafarki, sai manzon Allah ya tambayi mutane biyu ɗin nan, tawaftumani al-laila, yau kun zo kun ɗauke ni kun zagaya da ni. Kaga annabi ya ma gane a mafarki ne, ya gane mafarki ne, kuma a mafarkin har ya musu bayani, domin wahayi ne. Manzon Allah ya ce kun tafi da ni a wannan dare, fa akhbirani amma ra'aitu, abubuwan da na yi ta gani ɗin nan ina so ku mun bayanin su filla filla. Shine suka ce to kaga dai wancan mutumi allazi ra'aitahu fi nahari, wanda ka gan shi a cikin kogi, kogi na jini, ka gan shi? Yace na gan shi. Sai ya ce akilur riba, masu cin riba ne. Kaga wannan sai ya nuna abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wannan a kwanciyan kabari kenan. Idan aka yi busa cikin ƙaho, yanda mai cin riba zai fito daga kabari, nan ma kuma ba zai tafiya a cikin sauƙi ba, yana tafiya yana faɗuwa, yana tafiya yana faɗuwa. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu ma qila fi auladil mushrikin, hadisi na 320. Wannan ita ce fassaran fa'azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Kaga kenan yaƙin da Allah ya ce yana yi da masu cin riba, wannan ya nuna misali game da wannan yaƙin. To wannan shine abu na farko da ayar da muka karanta take mana ishara da shi. Sai abu na biyu, wannan ayar ta ce mana Kamar yadda Allah ya yi bayani cikinta suratun Rum, wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allah. Wato idan ka ɗauki bashi na riba, idan ka ba da bashin riba aka sa ma ƙari, aka maka ƙari na kuɗin ruwa, Allah ya ce fala yarbu inda Allah, wannan ƙari baya tabbata a wajen Allah. Wa ma ataitum min zakatin, amma in zakka ce kuka bayar fa, a wata ayar kuma ya ce yurbi sadaqati, Allah yana ninninka sadaka. Ashe kaga da sadaka da zakka duk ma'ana guda ne, kamar yadda kalmar ta zo a nan, wa ma ataitum min zakatin, zakkar da kuka bayar, ba zakka kaɗai ba ce, sadaka. Idan ka ɗauki sadaka ka bayar, Allah yana ninninka ladanta, amma akwai sharaɗi. Me sharaɗin? Sai Allah ya ce turiduna wajhallah. Kafin ka samu lada akan wani aikin alkhairi har Allah ya ninninka maka, to dole sai an samu kyakkyawar niyya. Dole sai ka kyautata niyyarka, ya zamanto wannan abin da zaka bayar ka ba da shi ne da nufin ka dace da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya shafi ayyukan alkhairi na ɗan adam gaba ɗaya. Ya kamata mu riƙa gyarawa duk sa'ilin da za mu yi wani abu mai kyau, mu ringa ƙulla niyyar wannan abun mun yi shi ne domin Allah, muna fatan kuma mu ci ribarsa a ranar tashin kiyama. In baka ƙulla niyyar ba, baka da lada. Ya kamata mu san da wannan. Shi yasa Allah ya ce wa ma ataitum min zakatin turiduna. Akwai mutumin da zai ɗauki zakka ya bayar saboda ya saba, saboda ya saba, ko yana ma tunanin ai zakkan ma da yake bayarwa kamar wani abin alfahari ne, yana nunawa cewa har yanzu dai yana floating, bai riga ya shiga wani yanayi ba. So a nan kaga kenan ba shi da lada. Idan kana son ka samu lada akan ayyukanka, duk wani alkhairi da kai ka tunatar da zuciyarka wannan abu na yi shi domin Allah, to insha Allah za ka samu lada a kai. Shi yasa Allah ya ce fa ulaika humul mud'afun. Sharadin samun lada shine ƙulla niyya akan ibada, kuma kowace ibada. Saboda haka matarka in zaka ciyar da ita, idan ka yi cefa ne zaka koma gida, kar ka ɗauka wai wannan aure ne kawai, ibada ce. Saboda haka duk sa'ilin da kai cefa nan ka ƙulla niyyar wannan ibada kake wa Allah, akwai ranar da Allah zai biya ka. Akwai misalansu da yawa a cikin Alkur'ani, kamar misali a suratul Laili, nan Allah ya tabbatar da wannan ka'ida, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Babu wani wanda yake da wata ni'ima da za a bashi lada a kai. Dan kayi wata ni'ima ka samu lada, Allah ya ce babu. Sai ya ce me? Illa btiga a wajhi rabbihil a'la. Kaga kenan sai an samu kyakkyawar niyya. Idan ka dubi ayar da kyau, wa ma li ahadin, babu wani ɗan adam indahu min ni'ima, yake da wata ni'ima tujza a bashi lada, babu shi. Sai wa? Illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Sai Allah ya ce wala sawfa yarda. Kaga kenan duk wata ni'ima da za ka yi, kyauta ce, sadaka ce, ɗawainiya ne, ka dinga ƙulla niyya a zuciyarka. Kuma ko da ka manta, in ka tuna ka ce to Allah na tuna kyautan da na yi ɗazun nan domin ka na yi, a gyara min zuciyata. Idan ka dawo suratul Baqara, Allah ya ce wa ma tunfiquna, wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah. Anan kam Allah ya ce kar ma ku bayar in dai ba za ku kyautata niyya akan cewar don Allah kuka yi shi ba. Kar ma ka ba da, saboda da ka bayar da baka bayar ba in babu niyya aikin banza ne, duk ɗaya ne. Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk wani alkhairi da kuka bayar to Allah zai saka muku, wa antum la tuzlamuna, ba za a cuce ku ba. In ka dawo suratul Insan, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Me suke cewa? Inna ma nut'imukum liwajhillah. Muna ciyar da ku ne saboda fatar mu dace da fuskar Allah. Kaga akwai buƙatar a gyara niyya, saboda haka sai ake cewa la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan shine abu na biyu. Duk mai son ya samu lada to ya gyara zuciyarsa. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana duba zuciyar bawa. Baya ga cewar jikinka ya yi aiki, to zuciyar kuma fa, zuciyar fa ya take? Idan zuciyar tana da tsafta sai Allah ya baka lada. Sannan abu na uku da ayan nan ta karantar da mu, ashe lada ana ninninka shi. Shi Allah idan ka yi abu guda ɗaya mai kyau, ba wai wannan ɗayan zai aje maka ba ne, a'a, Yana ninninkawa. Shine Allah ya ce fa'ula'ika humul mud'ifun. Allah yana renon lada. A ranar kiyama sai ka ga ya baka lada mai yawa, kai kuma aikinka guda ne ƙarami. An samu hadisin sahabbai mutum biyu. Na farkon su shine Abu Kabshatal Anmari, Allah ya kara masa yarda. Ya ce ya ji manzon Allah ya yi wata magana, maganar da ta zamanto ta ratsa hankalin masaurara, masu sauraron wannan maganar sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun uqsimu alaihinna, abubuwa guda uku na rantse muku da Allah a kansu. Annabi ya ce na rantse muku da Allah akan abu uku. Sai ya ce uhaddisukum hadisan fahfazuhu. Abu Kabshat al-Anmari, saboda tuna rantsuwar manzon Allah, sai da yayi gargaɗi ga tabi'ai masu sauraron shi, ya ce hadisi ne fa zan karantar da ku, naka ku kada kunnuwa ku saurara ku haddace. Sai da manzon Allah ya rantse akan abubuwa guda uku, sai da ya rantse saboda musulmi ya gaskanta. Ko da annabi bai rantsuwa ba, musulmin ƙwarai ba zai shakka ga maganar manzon Allah ba. Amma saboda ya ƙarfafa zuciyarka ka yadda maganar gaskiya ce, manzon Allah ya ce abu uku ɗin nan na rantse muku da Allah, ma na ƙasa malu abdin min sadaka. Na ɗaya, ba yadda za a yi dukiyar ɗan adam ta ragu saboda ya ba da sadaka, ba zai yiwu ba. Sai da annabi ya rantse. Kaga shedan yakan sa shakka a zuciya, ce anya in ɗauki dukiyar gaba ɗaya in bayar sadaka kuma a ce zan samu ƙari. Manzon Allah ya ce dukiyar ba za ta ragu ba, sai da ya rantse da Allah. Duk wanda ya bayar Allah zai bashi. In dai sadaka ka bayar, to da izinin Allah dukiyar ka karuwa take. Sai manzon Allah ya ce wala zulima abdun mazlama fa sabara alaiha, babu bawan da za a cuce shi ya iya haƙuri. Cutar ka za a yi, hanyoyin cuta suna da yawa. Wani ana cutansa ta hanyar neman aure, wani a cuce shi ta hanyar sana'ar shi, wani a cuce shi ta hanyar ilimi. Ba hanyoyin da ba a cuta. Azzalumai, bare yanzu ma zalunci ya zama sana'a. Yanzu zalunci sana'a ce, kuma hatta musulmai na shiga irinta. Za ka ga mutum yana ta farautar ya za a yi ya cuciwa ne. To manzon Allah ya ce ba yadda za a yi a cuce ka fasabara alaiha, ka iya haƙuri akan wannan cuta, illa zadahu Allahu izzan, face Allah ya ƙara maka buwaya. Wato kenan yafewa da'iman ƙara ɗaukaka ɗan adam yake. Kar ka zamanto kanwa uwar gami. In an maka sai ka rama, wannan ba abin gwaninta ba ne. Abinda musulunci yake kwaɗaitar da mu, idan an maka ka yafe. Akwai wanda ya fi kowa ƙarfi, shine mahaliccin kowa da komai. Idan an cuce ka dan an fi ka dabara, to ka bar ma Allah wanda ya fi kowa ilimi, shi zai karɓa ma hakkinka. Manzon Allah sai ya ce wala fataha abdun babu mas'ala, babu dan adam da zai buɗe makansa kofan roƙo. Dan akwai waɗanda ke mai da roƙo sana'a. Illa fataha Allahu alaihi babu faqrin, shi kuma Allah sai ya buɗe mar kofan talauci. Kuma in ka duba haka zaka gani duk mai roƙo baya samun wadata, da'iman a talauce yake, saboda zuciyarsa ta saci Allah yake talautawa. Waɗannan abubuwa guda uku sai da annabi ya rantse a kansu. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 324, kuma yana kama da aya ta 39 ta suratu Saba'i. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayar, Allah ya ce sai na cike gurbinsa. Idan ka ɗauki dukiyarka ka bayar, to Allah zai cike gurbin wannan abin da ka bayar. Misali, kana da miliyan 1, ka ɗauki 100,000 ka kashe, ka rabar wa talakawa a cikin watan azumi, kai za ka ɗauka saura 900. A wannan 100,000 Allah zai cike gurbinsa, kuma sai ya fi 900 da ya saura albarka. Shine Allah ya ce wa huwa khairur raziqin. Mutum na biyu shine Abu Huraira, shi ma ya rawaito hadisi daga manzon Allah wanda yake kama da hadisin Abu Kabshatal Anmari. Ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba ta taɓa rage yawan dukiya. Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza, ba yadda za a yi mutum a cuce shi ya ce ya yafe, sakayyarsa ita ce Allah zai ƙara ɗaukaka shi. Duk mutumin da ya cuci wani sai mutumin ya ce na yafe, To da izinin Allah a duniya sai Allah ya ɗaga wannan da ya yafe akan azzalumin nan. Allah sai ya ɗaga shi. Wa ma tawaba'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Duk mutumin da ya kaskantar da kansa domin Allah, to Allah zai ɗaga shi. Hadisin yana Sahihu Muslim. So kaga kenan ya tabbatar mana abubuwa guda uku. Na farko, riba ba ta da albarka. Na biyu, sadaka take da albarka da zakka. Na uku, duk mutumin da ya gyara zuciyarsa ya ba da wani abu domin Allah, to Allah yana ninninka masa lada har zuwa ranar haduwar bawa da shi. Sai mu je aya ta gaba.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, shine kuma wanda yake baku arziki, shi yake baku abinci. Summa yumitukum, Allah nan shi yake kashe ku, shi yake karɓar rayukanku. Thumma yuhyikum, sa'an nan kuma Allah nan shine zai raya ku a bayan mutuwarku. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya babu mai yin su in ba Allah ba. Shi ya halicce ka a duniya, rayuwar da kake a duniya kake samun abinci, kai ka ɗauka dabara ka ci, a'a, Allah shi ya tsara. Abincin ma da kake ci shi ya yi. Duk abin da za ka iya ɗauka ka sa a bakinka, Allah shi ya halicce shi. Saboda haka ya halicce ka, ya baka abinci, ya tabbatar ma kuma shi zai karɓi ranka, sannan shi zai tada kai a bayan ka mutu. Kaga wannan kudura ta isa. Ya kamata a ce ɗan adam ya gane in banda Allah ba wanda ya dace a bauta ma. Shine Allah ya tambaya, hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay'in? Shin daga cikin abubuwan da kuke ma Allah shirka da su akwai wanda yake wani abu daga cikin waɗannan? Akwai wanda yake iya halittan ɗan adam? Akwai wanda yake iya bashi abinci? Akwai wanda ke iya karɓan ransa? Akwai wanda ke iya raya ɗan adam in ba Allah ba? Shine Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah amma shirku na Allah ya fi ƙarfin abin da ake shirka da shi. Wato in ɗan adam ya yi tunani ya sani ba shi da wani kamar Allah. Allah ka gafarta mana. Sai ya ce,
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah madaukake ce, zahara al-fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana a doron ƙasa da kuma cikin teku. Barna bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannuwan mutane suka jawo. Idan aka ce zahara al-fasadu a nan ana nufin musiba ta bayyana, musibu sun bayyana a doron ƙasa, musibu sun bayyana a cikin teku. Wannan alfasadu ɗin sakamako ne na zunubin ɗan adam. Wato wannan ayat tana cikin ayoyi da suke tabbatar mana Allah yakan saukar da musiba saboda abin da ɗan adam yake aikatawa. Idan muna laifi to musiba na sauka. Ai fasadu ɗin da kaji Allah ya faɗa a nan bala'i ne. Allah ya ce bala'i ya bayyana a doron ƙasa da kuma teku. Me yasa bala'i yayi yawa a duniya? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannuwan mutane suke aikatawa. Kuma ba wai Allah bai sani ba ne, ya sani. Liyuziqahum ba'd allazi amilu. Allah ya saukar da bala'in ne don ya ɗanɗana wa mutane sashin abin da suka yi na laifi ga Allah. La'allahum yarji'una, ana fatan ko za su gane, su saduda, su tuba, su koma ga Allah. Wato idan kaga musiba ta auku, bala'i ya auku, Allah da sanin shi ya turo wannan bala'i. Na farko, ya aka yi wannan bala'i ya zo? Ka binciki halayen mutane, za ka ga mutane su suke zunubin da ya jawo wannan bala'i. Idan ka ga duniya ba ta yi daɗin zama ba, wa ya ɓata ta? Allah ya ce ɗan adam. Kuma ɓarnan nan sai Allah ya ce ya game teku da kan tudu. Shine wani malami yake cewa don haka idan aka ce ma gurɓatan yanayi gaskiya ne, kar ka yi musu.
Gurbatan yanayi gaskiya ne ba. Wannan ya gwada maka ɗan adam yana ta'adi ma halittar Allah. Shi yasa Allah bai bar tudu kaɗai ba, zaharar fasadu fil barri wal bahari. Ɗan adam in ya tashi barna, ɓarnarsa tana shafan doron ƙasa kuma tana shafan cikin teku. To amma shi Allah da yake yana da hikima, wannan ɓarnar sai ta dawo kan ɗan adam. Saboda haka idan kaga za ka saba ma Allah ka zauna lafiya, ka daina ma wannan tunani. Duk wanda ya saba ma Allah, wannan zunubi sai ya dawo kansa. Abinda ayan nan take karantar da mu, al-ma'asi sababun lil balaya. Zunubin ɗan adam yana jawo musiba. Wannan aya tana karantar da mu haka, kuma babu shakka akwai ayoyin Alkur'ani waɗanda suke mana ishara da shi, kamar misali a Suratul Jinni, wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an gadaka, ko la asqainahum, ko la asqainahum ma'an gadaka. Law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka. Wato ya nuna in mutane sun daidaitu, to Allah sai ya saukar da ruwan sama. Ashe ruwan saman akan rasa shi saboda zunubin ɗan adam. In ka dawo Suratul A'raf fa, aya ta 96, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Da za mu bi Allah da manzon shi, Allah ya ce wallahi zai buɗe mana ƙofofin albarka daga sama da kuma ƙasa, sama da ƙasa. Haka Allah zai buɗe ƙofofin albarka. Walakin kazzabu, amma maimakon haka sai suka ƙaryata Allah, fa akhaznahum bima kanu yaksibuna. In ka dubi tafsirin Ibnu Kasir, Ibnu Kasir ya ce to idan mutane suna son su samu zaman lafiya, su bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da zaran jama'a sun ga cewar fasikanci ya fi musu, to su yi shirin bala'i na zuwa. A in ka lura a zamanin yau muna ganin mun ci gaba, kai ya waye ko? Dan in ka ɗauki shekara 30 da ya wuce, wayar hannu ɗin nan babu ita, babu ita. To muna nan zaune lafiya, babu waya. Mutumin ƙauye bai ma taɓa ganin wayar ba. Idan ma kana son ka yi waya ko a birnin ne, sai manyan mutane, ko gwamna ko kwamishina ko wani, shine gidansa za a samu ya aje waya. Ana nan aka samu Surayya, Suraya ta fito a gari baya wuce mutum ɗaya ko biyu, duk gari, garin ma sai birni. Ana nan, amma in ka dubi rayuwar tana da daɗi, saboda jama'a ba su ga fasadin ba. Amma yanzu da wayar ta yi yawa fa, fasadi kofofinsa ya buɗe, sai muke ganin mun zauna lafiya, sai musibar kuma ta ƙaru. Ashe kaga zuwan kafa na laifi shi ya buɗe kafar azaba. Inda babu waya da babu kidnapping. Yanzu ga waya ta zo, ai da wayar kake buɗewa sai ka ga wata motar da ba a taɓa ƙera irin ta Afirka ba, ba a taɓa kawo ta ba ma, amma a waya za ka gani. Kai, ya za a yi a samu kuɗi a sayo wannan mota? To kaga zuciya ta mutu. Da wannan wayar za ka ga dukiyar da bai kamata ka gani ba. Amma mutumin ƙauye da yake da can babu wayar, ba abin da ya dame shi kamar tunani in damuna ta faɗi ya za a yi samu taki ya je gona. A yanzu mutumin ƙauye ba wannan ba ne. Kana zuwa yana duba wayar hannunka, anya wannan za ta yi 100,000? Kaga kai ya waye. Allah ka tsare mu. In ka dawo ga sunnar Manzon Allah, za ka samu hadisai kamar guda biyu. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Allah ya ƙara musu yarda. Waɗannan hadisai sanannu ne. Kamar misali hadisin Abdullahi bin Umar ya ce, akbala alaina Rasulullah. Akwai lokacin da manzon Allah ya fuskance mu sai ya ce, kaifa antum idza waqa'at fikum khamsun? Yaya za ku yi idan abubuwa guda biyar sun auku kuna da rai? Manzon Allah yake tambayan sahabbansa, yaya za ku yi idan abu biyar sun auku kuna da rai? To sai manzon Allah ya ce, wa a'udhu billahi an takuna fikum aw tudrikuhunna, aw tudrikuhunna. Sai manzon Allah ya yi masa sahabbansa addu'a. Manzon Allah ya ce, ina nema muku tsarin Allah, kada abu biyar ɗin nan su same ku, kada ku aikata su, kuma kar zamanin ma da za su auku ya sa ya zo kuna da rai. Manzon Allah ya masa habbai addu'a kuma Allah ya karɓa. Kaga a zamanin su kenan babu.
Amma manzon Allah ya ce, akwai riwaya da ta zo ya ce, ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron almuhajiruna, khamsun idabtulitum bihinna, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, kuma ina neman ku tsarin Allah kar ma zamanin ya riske ku, ba na ma fatan irin wannan zamani ya riske ku. Manzon Allah sai ya ce, lam tazharil fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha, bayan da za a yi alfasha ta bayyana a cikin jama'a har ma ana yaya ta wannan alfashan, illa fasha fihim ta'un, face annoba ta yaɗu a cikin wannan jama'ar, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw, sabbin cututtuka za su bayyana waɗanda babu su a zamanin da. Idan alfasha ta bayyana har mutane suna yayata ta, to a jira aukuwar annoba da cututtuka waɗanda babu su a zamanin da. Kuma wallahi wannan zamanin ya riske mu a kai. Alfasha ta bayyana yanzu da waya, da waya ake fasadi, da waya. Saboda haka ba abin da ba a aikatawa da wannan wayar. Kuma musulmai muna gani kamar babu komai. Manzon Allah ya ce idan aka yaya ta alfasha, shi ma fa akwai inda Allah yake kama bayi, akwai ta inda Allah yake kama bayi da azaba. Allah ka tsare mu. Sai manzon Allah ya ce walam yanqusul mikyala, babu yadda za a yi mutane su ringa rage mudu wal mizana da sikeli, illa ukhidhu bisinin, face Allah ya kama su da fari, wa shiddatil mu'na wa jawri sultan alaihim, a sa muku shugabanni marasa tausayi su danne ku, ku rasa yadda za a yi ku samu sakat. Manzon Allah ya ce dalili saboda kun saba ma Allah a wajen ma da kuke ciniki. Yanzu hatta mai sai da kosai, inda za ka dubi yadda mace ke yin kosai, mace ɗaɗɗaya ce take tsira da sharri na algush. Algush, waken da za a yin sai an san yadda aka yi kaɗan ƙara ta yadda za a samu kuɗi. Ashe duk abin da za ka yi ka tauye hakkin wani, kana jawo makanka bala'i ne baka ma gane ba. Allah ka tsare mana imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, idan mutane sun hana zakkar dukiya fa, illa muni ulqatra min as-sama'i, sai Allah ya hana su ruwan sama. Walau lal baha'im lam yuntaru, in ba dan dabbobi ma ba za a saukar da ruwan ba, gaba ɗaya ba za a sake saukarwa ba. Ai saboda shi Allah ya halicci duniya ne dan a bauta mishi, to tunda ba za a bauta ba fa, manzon Allah ya ce wa lam yanqusu ahdallahi wa ahda rasulihi, ba yadda za a yi mutane su warware alkawarin Allah da alkawarin manzo, illa sallatallahu alaihim aduwwan min ghairihim, face Allah ya ɗora maƙiyi akan musulmai. Saboda haka yasa mu daina ƙetare dokar Allah da ta manzon Allah, mu tsaya ma umarnin Allah da ta manzo. In ba haka ba to Allah zai ɗora maƙiyinmu a kanmu, in ji manzon Allah. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah, idan shugabanni suka bar aiki da littafin Allah, wa yatakhayyaru bima anzalallah, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, to sai kaga musiba ta shiga tsakanin musulmi da musulmi, musulmi da musulmi ake faɗa, ba ma musulmi da kafiri ba. Me dalilin da ke jawo haka? Saboda an daina aiki da littafin Allah. Saboda in dai za a dubi littafin Allah to ba za a saba ma hukuncin da manzon Allah ya yi ba, to kaga kenan za a zauna lafiya. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda shi ma ya zo da wannan bayani, wanda shi yake nuna maka cewar dole sai mun koma ga Allah kafin rayuwar za ta yi mana daɗi, dole ne. Akwai magana da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi, magana mai kama hankali sosai a littafin Madarijus Salikin, mujallal na 3 shafi na 19. Yace idan kaga musiba ta kama ka, musiba ta riƙe ka, an yi an yi abu ya gagara, to kai ƙoƙarin abubuwa guda 10. Na farko ya ce qira'atul qur'ani, ka mai da hankali wajen karatun alqur'ani, saboda duk mutumin da ya juya ma alqur'ani baya to yakan gamu da bala'i. Kuma ba wai karatun alqur'anin ba kawai, ka ringa tadabburi wa tafahumi li ma'anihi. Na biyu ya ce a taqarrubu ila Allah bin nawafili. Ba mamaki da can kana nafila bayan sallan farilla, amma daga baya ka daina. Idan ka ga abubuwa sun rikice, ka ƙirga nafilfilu da ake da sura tibai, A kowace rana kar ka yadda na filfilu raka'a 12 nan ka rasa su. Karka yadda ka rasa waɗannan nafilfilu ratibai. Ya ce duk mutumin da ya riƙe nafila, wa ma taqarraba ilayya abdun, babu yadda za a yi bawa na ya kusance ni fiye da aikata abin da na faralanta mishi. Amma sai Allah ya ce wala yazalu abdu ya taqarrabu ilayya bin nawafili. Ashe duk sa'ilin da ka mai da hankali ga nafila, kana da zuwa kusa da Allah ne. Ya ce na uku, zikirin Allah. Idan ka ga abubuwa sun rikice maka, ba mamaki harshenka ya bar zikirin Allah. Sai ya ce dawamu zikirihi ala kulli halin. Kar ka ma bar zikirin Allah a kowane yanayi, ka zikirin Allah da harshe da zuciyarka, wal amal wal halu, aikin da kake shi ma zikiri. Ya za a yi aikin ka ya zama zikiri? Duk aikin da za ka yi ya dace da karantarwar manzon Allah. Idan ya dace da karantarwar annabi, zikiri ne. Wal hali fa nasibuhu min al mahabba ala qadari nasibihi min hadha zikiri. Gwargwadon zikirinka, gwargwadon son da kake samu daga Allah. Wanda ya fi kowa yawan zikiri ya fi kowa samun son Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce na huɗu, ka fifita abubuwan da Allah yake so akan abin da kai kake so. Akwai abin da kana so amma Allah baya so, to ka bar shi. Idan ka bar abubuwan da Allah baya so, to babu shakka za ka ga canji a rayuwarka. Na biyar, mutala'atu asma'ihi wa sifatihi. Ka dubi sunayen Allah, ka ringa aiki, wato halayenka su dace da su. Faman Arafa Allah bi asma'ihi wa sifatihi, wanda ya san Allah ta sunayensa da siffofinsa, wa af'alihi, ahabbahu la mahala, babu shakka Allah zai so bawa. Na shida, mushahadatu birrihi. Ka riƙa ganin kirkin da Allah ya maka ko da ka rasa. Duk abin da ka rasa, ka daina duba ka rasa, ka riƙa duba me ka samu. Ka dinga ƙirga ma kanka ihsanin Allah da ni'imar da ya maka. Idan kana kirgawa, kar ma ka roki Allah zai baka abin da bai baka ba. Ya ce na takwas, alkhalwa fi waqtin nuzulil ilahi. Ai an gaya maka a kowace rana akwai lokacin da Allah yake saukowa sama ta ɗaya. Wai me kake jira? Lokacin da Allah ke saukowa kai kuma kana barci? Anya kana da buƙata wajen Allah? Ibn al-Qayyim ya ce ka zabura wannan sulusi na ƙarshen dare, kar a rasa ka kana neman rahamar Allah. Kuma a ƙarshen al'amari, thumma khatama zalika bil istighfari wat tauba. Shi sa Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna. Daidai kusan alfiji sai ka koma neman gafaran Allah. Na tara, ya zamanto ka dubi abokan zamanka. Idan musiba ta ƙi rabuwa da kai, ba mamaki kana tare da mutumin banza. Dubi abokan zamanka, masoya Allah da manzonsa ne? Idan babu, to maza ka nemi inda ake samun majalisi na karantarwa, ka zo ka zauna. Ibn al-Qayyim ya ce kar ka ce komai, zaman da kai gurin Allah yana zubo albarka ma rayuwarka. Zaman da kai a gurin garkuwa ce ta dukkan wani mai sharri. Idan ma akwai sihiri da aka yi maka, wannan zai warware. Zaman nan a gurin dalili ne da zai jawo maka son Allah da yardan Allah, idan ma da can Allah ya yi fushi da kai. Saboda haka Allah zai saukar da rahama kana wannan guri. Sai ya ce na 10, muba'abdatu kulli sababin yahulu bainal qalbi wa bainallah. Duk abin da aka ce maka yana raba mutum da Allah, ka guje shi. Idan mutum ya riƙe waɗannan guda 10, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ba yadda za a yi bai samu soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka in dai kana neman ka ga canji a rayuwa, ka bi waɗannan matakai 10. Mu ci gaba da tafsiri. Me Allah ya ce?
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Qul siru fil ardi, ya ce ku yi tafiya cikin ƙasa. Wato Allah yana umurtan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ka gaya musu ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablu, sai ku je ku dubi yaya akibar waɗanda suka rayu kafin zuwan ku ta kasance. Kana aksaruhum mushrikina, ai mafi yawan su kafirai ne. Fa aqim wajhaka lid-dini.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يوم لا مرد له من الله
Yawma idhin yasadda'un.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Saboda haka sai Allah ya kira annabi shi da kansa. Wato wannan yana daga cikin abubuwa masu ban mamaki. Duk sa'ilin da Allah zai yi magana akan abu mai girma sai ya kira annabi shi kadai. Wannan yana daga mu'jizan Alkur'ani. Idan aka kira annabi, kai masoyin annabi ka san da kai ake nufi. Fa'aqim wajhaka lid-dinil Qayyim. Saboda haka kai Muhammadu, ka daidaita fuskar ka ga addinin nan madaidaici, kai saitin fuskar ka ta tabbata akan wannan addini a rayuwarka kafin ka mutu, in ji Allah yana gaya wa annabi. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, kafin ranan nan da za ta zo, ranar da in ta zo babu mai mai da ita, babu mai hana ta zuwa. Wace ce rana? Ranar mutuwa. Kaga Allah yana nasiha ga annabi, ya ce ya kai Muhammadu, ka yi saitin fuskarka ga addini kafin mutuwa ta zo. Kaga da mu ake yi. Saboda ka kar ka saki rayuwarka ya zamanto kai kenan baka da wata hidima illa rayuwar duniya. Duk abin da kake ka riƙa saitin lahira a kansa kafin mutuwa ta zo. Wannan nasiha ce ta Allah ga annabi Muhammad. Allah maɗaukaki ya ce yawma idhin yasadda'una, wannan rana ana rarraba mutane, ya tafarraquna, mutane suna rarrabuwa, wasu na tafiya aljanna, wasu na tafiya wuta. Shi ko manzon Allah yanda aka yi mai nasiha shi ma ya mana. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya yi ma wani mutum nasiha. Annabi ya ce masa igtanim khamsan qabla khamsin, ka mori abu biyar kafin biyar su zo. Shababaka qabla haramika, ka mori ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo. Saboda in kana da ƙuruciya kana da damar ka yi ibada mai yawa. In tsufa ta zo, ko da kana son ibadar, jikin ba zai iya ba. Wa sihhatika qabla saqamika, ka mori lafiyarka kafin jinya ta zo. Idan rashin lafiya ya zo, mara lafiya in ya ga mai lafiya yana sha'awarsa, kai ina ma ni ne ke da lafiya, da yanzu na tafi wuri kaza, da yanzu na je wuri kaza. Manzon Allah ya ce wagina aka qabla faqrika, ka mori wadatarka kafin talauci ya zo. Wa faragaka qabla shugulika, sannan ka mori sarari da ka samu kafin rashin sarari ya zo, saboda sarari ma ni'ima ce. Har da kake da lokaci a yanzu, wannan lokacin da ka samu ni'ima ce. Wahaya ta ka qabla mautika, sai manzon Allah ya ce ka mori rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Wannan wasiya yanda Allah ya kira annabi haka annabi ya kira wani sahabi ya mar wa'azi. Wannan wa'azin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3355. Allah ka samu amfani rayuwar mu kafin mutuwa. Sai ya ce
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Man kafara fa alaihi kufruhu, wanda ya kafirce to ai kafircinsa yana kan shi. Wa man amila salihan, wanda ya aikin ƙwarai fa fali anfusihim yamhadun, waɗanda suka yi ayyukan ƙwarai suna makawunan su ne shimfiɗa ta ni'imar Allah a ranar tashin kiyama. Liyajzi allazina amanu.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Lallai ne Allah zai saka ma waɗanda suka yi imani da ayyuka ingantattu min fadlihi, daga falalarsa, innahu la yuhibbul kafirin, lallai Allah baya son kafirai. Wa min ayatihi.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an yursila riyaha mubashiratin, yana aiko iskoki masu ɗauke da albishir. Iska da take ɗauke da albishir za a samu ruwa. Walinuziqakum min rahmatihi, saboda waliyuziqakum min rahmatihi, Saboda Allah ya ɗanɗana muku wata rahamarsa, domin ruwan sama rahama ce. Walitajri alfulku bi amrihi, kuma ta dalilin ruwan jiragen ruwa suke tafiya da umarnin Allah. Walitabtagu min fadlihi, dan ku tafi neman falalar Allah, dan ku tafi neman falalar Allah a cikin teku. Wala allakum tashkuruna, ana tsammanin ku yi ma Allah godiya. Allah mun gode. Walaqad arsalna min qablika rusulan.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce ya aiko manzanni kafin zuwan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim. Wato annabi ba shine farko ba, ya ce mun aiko manzanni kafin zuwanka zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinati, sun zo da hujjoji bayyanannu. Fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka yi uquba ga waɗanda suka yi laifi. Kaga kenan Allah ya halaka wasu saboda sun ƙaryata manzanni. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'mini, taimakon mumine ko ya kasance hakki ne akan mu. Saboda haka a kowane lokaci Allah yana ba da taimako ga mai imani. Allah ka ba mu taimako. Allahu alladhi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah shine wanda ke aiko iskoki, iskoki da ke ɗaukan ruwa. Fatuthiru sahaban, su suke zaburar da girgije, su suke zaburar da hadari. Fayabsutuhu fi sama'i kaifa yasha, Allah yake shimfiɗa hadarin nan a sama yanda yayi nufi. Wa yaj'aluhu kisafan, Allah sai ya sa shi wato gutsire gutsire, zaka ga hadarin an rarraba shi sassa daban-daban, mutafarriqa. Fatar alwadqa, zaka ga ruwan sama shine alwadqu almataru ya kharuju min khilalihi, yana sauka ta ƙasan hadari. Zaka ga ruwa yana sauka ɗaɗɗaya, Allah bai zubar da shi yanda Bahaushe ce kamar wai da bakin ƙwarya. Allah yana zubar da ruwan ƙwaya ƙwaya saboda saukan ruwan ya zama rahama ga duniya. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan Allah ya samu wasu wanda ya kaddara za su samu ruwan sama, idza hum yastabshiruna, sai kaga suna ta albishir, alhamdulillah mu kam mun samu ruwa. Manoma sai ayi ta farin ciki. Babu wanda ke yin wannan in ba Allah ba. Sai ya ce wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Kuma sun kasance kafin ruwan ya sauko gare su, min qablihi la mublisina, da sun yanke tsammani. Saboda idan rani ya daɗe, idan aka daɗe ba a samu saukar ruwa ba, jama'a sai kaga hankalinsu ya tashi, ana ta cewa kai a tafi roƙon ruwa, ai kaza, wasu ma sun yanke tsammani. Sai Allah ya kawo a lokacin da ya tsara. Shine sai ya ce fanzur ila athari rahmatillah.
فانظر إلى أثر رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Babu shakka. Fanzur ila athari rahmatillah, Allah ya ce sai ka dubi gurbin rahamar Allah. Wato duk abin da Allah ke yi akwai aya. Idan aka saukar da ruwan sama, wace aya ka gani? Wace aya ce take wannan? Sai Allah ya ce kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, Allah ya raya ƙasa da ƙasa ta mutu. To wanda darasi ka samu a nan? Shine ce inna zalika lamuhyil mauta, wanda ya raya matacciyar ƙasa zai ta da ɗan adam da ya mutu aka binne shi a kabari. Wato wannan ma akwai darasi gare ka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne bisa dukkan komai, babu abin da ya gagare shi. Wala in arsalna rihan
ولئن أرسلنا ريحا لظلوا من بعده يكفرون.
Wala in arsalna rihan, da za mu aiko iska, fara'auhu musfarran, su ga gonakinsu sun bushe, gonaki sun zan fatsa-fatsa, saboda aka shuka da aka yi ya mushe. Wa zar'u musfarran ba'da al-khudra, da can an yi shuka da ka kalli gona ta yi kyau koriya, amma daga bayan ka dubi gonaki sai ga sun zama wato sun bushe, sun yankwane. La dhallu min ba'dihi yakfuruna, to bayan wannan sai su koma suna kafirce ma Allah. Ma salafa minan ni'ima, wannan ni'imar da ba su samu ba, a maimakon su neme ta a wurin Allah sai a koma kafirci. Mutum nawa ne yake amfani da shirka a gonakinsu saboda ba su samu amfani mai kyau ba, su koma shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Shine Allah ya ce fa innaka la tusmi'ul mauta.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam shiriya tashi ce, shiriya ta Allah ce. Fa innaka la tusmi'ul mauta, kai baka iya jiyar da matattu magana, wala tusmi'u summa du'a, baka jiyar da kurma kira. Idan kurma ya juya ba za ka iya kiransa ya ji ba. Iza wallahu mudbirina, idan sun juya suna masu ba da baya. Wa ma anta bihadil ummi.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kuma kai ba mai iya shiryar da makafi ba ne idan sun ɓace, ba za ka iya ba. Babu wanda zai iya shiryar da makaho sai Allah, wanda shine wanda zai iya bashi basira, ya iya bashi gani. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, babu waɗanda kake iya jiyarwa sai waɗanda suka yi imani da ayoyinmu, fahum muslimuna, waɗanda sun miƙa wuya. Wato kamar Allah yana ce ma annabi, idan ka ga mutum ya bi ka, ƙaddaran Allah ne. Idan bai bi ka ba, kai ba za ka iya shirya da shi ba, sai dai Allah. Abinda Allah yake gaya wa manzonsa kenan, babu mai shiryarwa sai Allah. Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allahu allazi khalaqakum min da'afin, Allah shi ya halicce ku daga rauni, thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa, ya sanya ƙarfi bayan raunin. Ba'da da'fi tufuliya aka samu quwwatu shabab. Idan ka dubi yadda Allah ya halicci mutane, yaro ƙarami jinjiri ba shi da ƙarfi, kaga farkon halitta rauni ne. Sannan daga nan aka samu ƙarfi, ƙarfi na ƙuruciya. Idan yaro ya kai ƙuruciya, ya kai ya samu ƙarfi. Summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afa, bayan ƙarfin da yaro ya samu yana ƙuruciyarsa, sai kuma Allah ya kawo rauni na tsufa, wa shaiba, ga kuma furfura. Kaga yadda Allah ke ta canzawa daga rauni a ba da ƙarfi, daga ƙarfi a koma rauni. Yakhluqu Allahu ma yasha, Allah yana halittan abin da ya nufi, wa huwa al-alimul qadir, Allah masani ne, Allah mai iko ne. Wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Wa yawma taqumu sa'a, ranar da sa'ar ƙarshen duniya take tsayuwa, yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su rantse, ma labithu ghayra sa'a, ai ba su zauna ba face sa'a ɗaya kawai. Kadhalika kanu yufakuna, kamar haka ake raba su dama da gaskiya a duniya. Wato mai laifi zai tashi a matsayin mai laifi a lahira. Duniya take tsayuwa, yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su rantse, ma labithu ghayra sa'a, ai ba su zauna ba face sa'a ɗaya kawai. Kadhalika kanu yufakuna, kamar haka ake raba su dama da gaskiya a duniya. Wato mai laifi zai tashi a matsayin mai laifi a lahira. Wannan yana nuna maka duk dadewar da ɗan adam ya yi a duniya ba komai ba ne idan an haɗa ta da dadewar lahira. Sai ya ce wa qala alladhina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان
Qala allazina utul ilma wal imana, waɗanda aka ba su ilimi da imani. Wato idan muka tashi a lahira, lokacin da ake fitowa daga kaburbura, lokacin da za mu fita mu taru a fili guda, mutane suna muhawara, abin da Allah ke ba mu labari kenan. Su kafirai suna cewa kai, ai ɗan zaman da muka yi bai fi awa ɗaya ba, sai su ma rantse. Wato wannan shine Allah yake nuna mutum zai tashi da mugun hali. Kamar yadda a duniya kafiri yake da saurin rantsuwa akan abin da ba gaskiya ba, haka kuma a lahiran ma zai tashi da wannan hali. Amma kuma mutanen ƙwarai fa, waɗanda suke da ilimi da imani, za su ce laqad labistum fi kitabillah ila yawmil ba'si. Ai da kun mutu, bayan mutuwar ku kun daɗe, wannan daɗewar a hukuncin Allah. Idan aka ce fi kitabillah ana nufin hukumillah. Kun daɗe har zuwa yau da aka tada ku, ila yawmil ba'si. Fa haza yawmul ba'si, to yau ita ce ranar tayarwa. Walakinnakum kuntum la ta'lamuna, sai dai ku kun kasance ba ku ma sani cewar wannan ranar tana zuwa ba, shi yasa zuwan nata yanzu yake ba ku mamaki. Kaga muminai dama sun san tana zuwa. Allah ka sa mu dace da rahamarka a wannan rana. Sai ya ce fa yawma izin.
فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce to a wannan rana hanzarin kafirai da azzalumai ba zai amfane su ba. Wala hum yusta'tabuna, sannan ba za a nemi wato hanzari ba, za a nemi wani uzuri wajen su ba. Kenan babu hanzarin da mutum zai bayar a kiyama da zai taimaka mishi. Gwanda mutum ya farka ya nemi ayyuka na ƙwarai kafin mutuwarsa. Walaqad darabna lin-nas.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Walaqad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Allah maɗaukaki ya buga misalai daban-daban a cikin alqur'ani. To a ƙarshen wannan sura sai Allah ya ce mun buga duk wani irin misali, duk wani irin misali, min kulli masalin. Allah ya ce duk wani misali wanda zai sa ɗan adam ya gane, mun yi irin wannan misali a cikin alƙur'ani. Wala in ji'tahum bi ayatin, inda zaka zo musu da wata mu'jiza, la yaquluna alladhina kafaru in antum illa mubtilun. Kafirai za su ce ku ba komai ba ne face mabarnata, ko da ka kawo mu'jizar ba za su yarda da kai ba. Kadhalika yatba'u Allahu.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Allah ya ce kamar haka ne Allah yake toshe zukatan waɗanda ba su san tauhidi ba. Don mutumin da bai san tauhidi ba, Allah yakan toshe zuciyarsa. Saboda haka wa'azi baya ratsa wannan zuciyar. Don haka zaka ga akwai mutanen da duk inda wa'azi ya kai ba za su gane ba, saboda Allah ya riga ya toshe zukatansu. Allah ka tsare mu. Sai ya ce ma annabi fasbir.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Sai Allah ya ce ma annabi fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Ka yi haƙuri, duk abin da ka ji Allah ya faɗa zai faru, zai faru. Ka yi haƙuri ka bi hukuncin Allah. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, kada waɗanda ba su yi imani ba su raina hankalinka. Domin idan mutum bai yi amfani da haƙuri ba, to babu shakka zai iya aikata wani abu na nadama. Shine Allah yake nasiha ga annabi ya ce ka yi haƙuri, rashin haƙurinka ɗin nan zai sa kafirai su raina hankalinka. Ka yi haƙuri, wannan haƙuri naka zai tabbatar da hukunci na ƙarshe na Allah akan kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.